Ba shi wai tawagar ƙasar Lebanon ta isa ƙasar Amurka domin tattaunawa hanyar da za a kawo ƙarshen matsalar har-haren da Isra'ila take kaiwa a ƙasar Lebanon ɗin. Kasan ɗaya daga cikin sharruɗan da ita Isra'ila ta kai shine dole sai an kwance ɗamarar Hezbollah kafin a samu zaman lafiya a ƙasar Lebanon a irin wannan lokaci. Kuma abin da suke faɗa shine a yanzu haka Isra'ilan tana magana akan cewa suna tattaunawa da jami'an gwamnati na Lebanon domin a kwance ɗamarar 'yan Hezbollah.
To ai babban matsalar da ya kamata mu kalla nan, su dai ƙasar Bani Isra'ila da Yahudin ƙasar Bani Isra'ila ba mutane ba ne wanda za ka ba su amincewa da yadda, babu trust a kansu, ba su taɓa zama trustworthy ba. Ba za ka kalle su ba ka ce da su wai abokan amana, amincewa da su ne akan duk wani peace ɗin, duk wani tsari na gano bakin zaren a zauna lafiya, a samu kwanciyar hankali. Duk wata yarjejeniya Isra'ila ita ce akan gaba wajen karya ta. Kuma ko wannan zaman da za a Lebanon nan da duk wani kuduri da za a fito da shi, ko an amince akan kudirin, rubuta ka aje a diary ɗinka, Isra'ila ba za ta bi ba, ba za ta taɓa mutunta wani duk wata yarjejeniyar zaman lafiya ba, inda su masu hakan ne. Ai an yi da Falastinu.
Ana magana duk da wannan yarjejeniyar da ake yi, ita Isra'ilan ta kai wani hari wanda ya yi sanadiyar mutuwar kimanin mutane guda 17 a kudancin Lebanon.
To kaga yanzu a daidai lokacin da ake zaman tattauna.
ana zama ana
To ai kaga wannan ya tabbatar da yaƙini na da na ce Isra'ila ba za ta ba da haɗin kai ba, gashi ana cikin zama ga kuma harin da aka kai.
Wai daga watan Maris ɗin da ya gabata an kashe kimanin mutane 2,089, daidai lokacin da 6,762 suka jikkata a har-haren da Isra'ila take kaiwa a Lebanon ɗin daga 2 ga watan Maris zuwa wannan lokaci.
To ka gani yanzu muna nawa ga watan Afrilu?
Muna 15 ga watan Afrilu.
15. To in ka duba cikin kwanaki nawa ke?
43.
To ai kaga abin takaici ne. Kuma yanzu idan za mu yi waiwaye a dan tafiya, Kamalu, ai an yi irin wannan yarjejeniyar ta tsagaita wuta tsakanin Palestine da Isra'ila. America ta yi mediation, Trump ya yi magana, aka shiga tsakani, amma da Isra'ila da ita America ɗin babu wanda yake so a bi tsarin gaskiya wajen implementation na aiwatar da tsarin da za a bi wannan kunshin yarjejeniyar, a bi shi daki-daki. Isra'ila ce take karya. Kuma ko wannan zaman da ake maganar da ake yi za a ya kare, ba za a samu sakamako ba, saboda Isra'ila ba za ta taɓa yadda cewa ita ta bi doka. Saboda in ka kalli izza na shugabannin Isra'ila, kinuwa suka yi akan tsari irin na Yahudanci, kuma ba za su taɓa nuna cewa sun yi shifting ground ba, sun canja, sun za kuɗa daga kan matsayin da suka ɗauka ba. Saboda su kullum abin da suke nuna a duniya, duniya nan ba ta kowa ba ce, duniya nan tasu ce. Duk wannan zaman da za a Lebanon talking shop ne, kantin hira ne, ba za a taɓa cin wata yarjejeniya ba.
Zama a Amurka.
Zama a Amurka ɗin. Saboda inda da gaske ne, ni abin da nake kallo kuma nake samun wani ra'ayi na rashin gamsuwa a zuciyata a duk irin da irin waɗannan abubuwan suka taso a nan, ya za a ce ana zama na sulhu na sasantawa a tsakanin ɓangarori guda biyu, kuma a can ana zaman, a gida ana kai hari? To wannan wani irin abu al'amari ne? Saboda haka to kaga a nan gurin ba wanda zai yadda da su. Duk wani abubuwan da za a yi, za a je a zauna, za a sha shayi, za a yi wane ne, in an dawo gida. To ma misalin da ake ciki, ana can ana zaman, kuma ana nan ana kai hare a kan Lebanon. Ya za a yi a duro irin na hankali ka kalli abin akan gwadaban da gasken ake? Isra'ila ba ta da sincerity of purpose, ba su da wata kyakkyawan niyya ta ganin cewa abin nan ya zo ƙarshe.
Akwai yiwuwar kwance ɗamarar Hezbollah?
Tana da wuyar gaske, saboda in ka duba za ka ga Iran ita take backing ɗin Hezbollah. In dai matuƙar kuma Iran sun fi kowa sanin cewa mahaukaci baya warkewa, saboda Isra'ila ba za ta taɓa mutunta yarjejeniya ba. Don haka yana da wahala ita kuma gwamnatin Iran ta kwance da mara goyon bayan da take ba Hezbollah a Lebanon. Saboda ni na san cewa kai ba bi za kai ba, to ni kuma na san koda na bi na kwance musu da mara yaƙi, ba kuɓuta za su daga su. Yanzu abin da Isra'ila take so, kamar in Hezbollah da ake faɗa na Lebanon ɗin, a yi musu irin abin da Isra'ila take so su ga ya tabbata akan dakarun Hamas, wanda ba a so akan sa a doron ƙasa. Su abin da suke nufi ba laying down na arms ba ne a cikin aje makama, a mutanen ne ba a so su exist.
Ba a so su kasance sun wanzu ana ganin su.
Bukatar kenan.
Bukatar kenan. To kaga in ka duba a turo irin na hankali yadda zai yadda da shi, idan ka ɗauko wannan lissafin, abu ne mai sauki ka gane a tsakanin wannan bangare da wannan bangare a ina ake samun matsala, saboda su mahukuntan Iran sun sani cewa niyyar Isra'ila ba maganar Hezbollah ta aje makamanta ba ne ba. Ita abinda Isra'ila take so ta ga babu Hezbollah din gaba ki a doron kasa, kamar yadda take so ta ga Hamas ta tabbata. Ba su magana akan Hamas ba, ai sun faɗa, sun Benjamin Netanyahu yake cewa, yace in ka ga mun daina yakar yan Palestine, to sai mun daina ganin ɗan Hezbollah mutum guda a doron kasa yana existing a ko'ina yake a duniya. So the same pattern ɗin suke so su bi akan Hezbollah, ko da ba su faɗa ba, body language ɗinsu da abubuwan da suke yi a yanzu ya nuna irin wancan magana da suke akan yan Palestine.
Yan Hamas.
Da yan Hamas, duk magana tafiya iri ɗaya ce.
To ba shugaban ƙasar Amurka dai ya ƙara jaddada cewa daga nan zuwa ƙanƙanin lokaci za a kawo ƙarshen yaƙin da ake yi tsakanin Amurka, Isra'ila da kuma ƙasar Iran. Daidai lokacin da ƙasar Amurka take ta fito take bayyana cewa sakamakon wancan shinge da ta saka a wancan mashiga ta Hormuz, ya zuwa wannan lokaci ta dakatar da dukkanin wasu hulɗoɗi na harkoki na kasuwanci wanda za a fitar daga Iran ko kuma wanda za a shigar da shi ƙasar Iran, wanda hakan ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa akan cewa nan ba da daɗewa ba za a kawo ƙarshen wannan matsala. Daidai lokacin da ita kuma ƙasar Rasha ta fito ta nuna goyon bayanta akan maganganun da Iran ta yi na cewa sanya shinge a wannan Hormuz ɗin da ƙasar Amurka ta yi, wato ta bi ta haramtacciyar hanya. Sannan a ɓangare guda kuma Iran ta ƙara fitowa da ƙididdiga na mutanen da suka mutu sakamakon har-haren da aka kai a ita ƙasar. An kalli ɓangaren abin da ya shafi ɓangare na ilimi, Iran ɗin ta ce kimanin ɗalibai guda 170 aka halaka da kuma wasu farfesoshi waɗanda suka yi shahada, kamar yadda Iran ɗin ta faɗa, sakamakon waɗannan har-hare da aka kai a baya-bayan nan. Waɗannan abubuwa da suke tasowa, kasan ko a jiya mun yi magana akan cewa minista na harkokin wajen ƙasar Pakistan ya ƙara fitowa ya ce fa za a je kashi na biyu na ita waccan tattaunawa. Shi ma JD Vance, mataimakin shugaban ƙasar Amurka, ya fito, duk da dai ya yi baki guda biyu. Da farko ya ce an tashi wancan taron Baran-baran baran-baran ba tare da an cimma wata yarjejeniya ba.
Baran-baran.
Da ya koma Amurka kuma da aka tambaye shi, yana magana akan cewa wato Amurka tana samun ci gaba a tattaunawa da ake yi. Shi ma ga abin da shugaban ƙasar Amurka ya fito yana faɗa.
To gaskiya idan aka dubi wato concept na peace deal, tsarin yadda za a samu zaman lafiya, ko an koma Pakistan ba za a samu warware matsalar ba, ko an koma Pakistan. Saboda dalili kuwa akwai wani batu da Trump yake kallo, amma a tunani irin nashi, shi kullum abin da yake hange, madubin da yake kallo, fuskarsa kawai yake nuna masa, baya hasko masa fuskar na baya masu kallon shi. Ka san madubi yana da wani abu, kana kallon madubin, wasu daga baya suna kallon ka cikin madubin. To shi Trump kawai kansa yake kallo a cikin wannan madubin. Gaban maganar JD Vance ɗin, naji abin da yake faɗa. Dole ne Iran ta ƙi taso sai ta yi watsi da tsarin ta na mallaka makamin kare dangi, makamin kare dangin da suka ce da babu, suka ce an lalata shi, babu shi a halin da aka kai na wannan yaki na kwana 12 da aka na shekara ta 2025. Sannan kuma yake cewa daga nan zuwa shekaru 20 ba ma buƙata muka Iran ta yi wani yunkuri wanda ya kama da mallakar makamashin da yake da alamun makamashi ne na kare dangi. Sai Trump
Amma ita Amurka tana da shi.
Ita kuma a A ƙwarai da gaske.
Ita ma Isra'ila tana da shi. Ita ma Pakistan din da ake tattauna a ƙasa tana da shi. Amma kuma ita waccan wadda ta zo a tattauna da ita, ita kuma kar ta samar.
To kaga wani basis na international law a dukkan wani ɓangare na dokar duniya, ba wata dokar duniya, ba wata conventions ta Geneva Conventions, ba wani diplomatic protocol da ake da shi a duniya da ya ce ka wata ƙasa kada ka ta mallaki makamin kare dangi. Saboda haka ita Iran yanzu babban abu ɗaya daga cikin kunshin batun yarjejeniyar da zai zama ɗan zanin da ba za a iya ɗaura shi ba, maganar da Amurka ce, shi Trump ta ma wai har abada. JD Vance ma gara da ya ce shi ƙari cewa shekaru 20 kada a ga Iran tana da alamun mallaka makamin ƙare dangi.
Trump kuma sai kara da wani footnote, ya ce a'a, ba ma so ta mallake shi ne har abada. Amma abin da shi Trump ɗin ya manta, zai iya wanzuwa akan karagar mulki har abada. Kuma pattern ɗin sabon salon mulkin da ya ɗauko, wanda tun daga lokacin da aka fara dasa shugabannin Amerika a White House a shekara ta 1789, tun lokacin George Washington, ba a taɓa samun birkitaccen shugaba mara alƙibla, mara ko'ina gaba ne a jikin shi kamar Donald Trump. Mantuwar da yake a nan shine, a'a, Amerika za ta kasance a tsari irin na Trump ne a duniya. Yanzu Allah Allah Amerikawa suke wa'adin Trump ma a ce yanzu ya kare.
In aka gyara kundin tsarin mulki ya yi tazarce fa?
Ba wani tazarce da zai ba shi dai Trump ba zai sake tazarce ba. Ba wani gyara. A to ai su idan ka duba ba irin tsarin mu ba ne ba, mu tazarce irin tamu ai lagwadar zuma demokradiyyar da waɗanda suke da dama a madafin iko sa suke hangen gwamnati ta kare a matsayin daular da za su dasa a kanta har sai Mahadi ya bayyana.
Shi ma lagwadar zuman da yake wa watakila waɗanda suka tabbatar da cewa ya je wurin.
Susuwa?
Waɗanda suka ɗaure mar gindi har ya samu damar zama, ƙara zama shugaban ƙasar.
To amma kuma
Tunda ai ya zo ne domin ya cika wasu abubuwa da aka san cewa shi ne zai zo ya yi.
To amma kuma cika abubuwan da ake tsammani ya zo, yanzu waɗannan Jewish establishment na America ai ba su gamsu da irin salon da Trump ɗin yake ba.
Duk da waɗannan yaƙe-yaƙen da ake yi nan da nan da nan da nan.
ai ba riba, saboda su dama irin yadda suke dasa ka, idan za ka iya nasara wajen ganin ka tabbatar da ikon Amurka ta fuskar economic sphere a duniya, Tattalin arzikin ƙasa.
Tattalin arziki.
To yanzu idan ka ɗauko doron gwadaban ɗora shi a skeli na hisabin skeli, ai an samu failures, an samu koma baya. Tattalin arzikin ƙasar Amerika da na su Jewish lobby ɗin, masu arzikin ƙasar, manyan Yahudawa da su suke dasa shugaba, shi ma yayi sinking, yayi ƙasa fiye da yadda ake tsammani.
Amma fa yanzu ƙasar Amurka ita ce take da ruwa da tsaki akan abin da ya shafi man fetur na Venezuela.
Eh, to amma
Ɗaya daga cikin wanda a lokacin da aka kama Nicolas Maduro ana magana cewa a duniya ƙasar Venezuela ita ce ta ɗaya ko ta biyu a ƙasashen da suke da ajiyayyen man fetur. Yanzu sai abin da Amurka ta ga dama da wannan man fetur ɗin. Ita ma shugabar ƙasar da aka ba ruku ta je ta durƙusa, ta ce duk abin da ake so haka za a yi. Kwanakin baya, a makon da ya gabata ma ta fito ta ce ai waɗannan sababbin sauye-sauyen da ake samu a ƙasar Venezuela, abin da al'ummar ƙasar Venezuela kenan
A to amma kuma inda matsalar take, idan aka Venezuela kaɗai bata isa cewa ta tabbatar da cewa bukatun waɗannan manya-manyan ko da ganyen kuɗaɗen ya tabbata ba. Dalili a nan shine nan kana tufka baya na kwanciya. Saboda haka in aka dubi quantum na gundarin asarar da suka yi ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, na farko dai sai ka duba abin da yake faruwa a goyon bayan da Amerika take fada tun lokacin Biden har ya gangaro lokacin Donald Trump ɗin, wajen goyon bayan ƙasar Bani Isra'ila wajen yaƙi da 'yan Falasɗinu, wajen goyon bayan Ukraine da aka yi na Zelensky wajen yaƙi da Rasha ta Putin, wajen goyon bayan abin da yake faruwa a Iran. Yanzu idan ka ɗauko asara da fa'idojin da waɗancan waɗanda muke hange cewa su ne suke juya siyasar Amurka, to babu riba sai asara a ciki.
Baba, na biyu fa a man fetur fa a duniya, arzikin man fetur a ajiye wanda aka tara shi na ɗaya ko na biyu a duniya ake magana Venezuela. Yanzu sai abin da Donald Trump ya faɗa.
A'a, to ai wannan na gaya maka kaɗai bai isa ya tantance cewa ga akwai riba su ba. A idan ajiye man fetur ne, Amerika ma tana da shi. Ai Amurka tana cikin ƙasashe guda biyar inda muka zana ko ajiya.
A wai arzikin da suka samu a Venezuela.
Eh, arziki da suka, to ai
wanda kuma suke ta tunanin samu a rufe mashigar Hormuz ko kuma ƙoƙari na ganin an ƙwace wancan mashigar ko wani abu makamancin
To amma in ka duba Hormuz, ita fa Hormuz ya kamata mutane su gane. Ita Amerika tana amfani da Hormuz ne domin ta ci abubuwan da ake kira tactical successes. A samu wasu nasarori da za su nuna wa duniya cewa ba ribar Hormuz ba ce ta damu Amerika. Ya kamata mutane su gane. Ikon take so ta tabbatar, saboda kallo ta hangen gazawar cewa Iran ita kaɗai gayya ta yi blockading ɗin gurin yadda Amurka ɗin ma ta kasa ɗauke shingen. Shi yasa aka zo aka ɗora blockade akan blockade ɗin da ake magana. Ba wai magana kuɗin da za a samu ba ne ba. Ita Amerika yanzu ƙoƙari take ta nuna wa duniya cewa yadda duniya take kallon cewa Amurka ta yi ƙasa. Ka san crisis, wato babban abin da yake damun Amurka shine rasa alamomi da take gani za ta fuskanta na ganin cewa a matsayin ana gani ita ƙasa ce mai ƙarfi. Kowa ya sani kafin yaƙin nan, kafin bayyana wasu yaƙe-yaƙe daban-daban, ba a ma so ka ambaci yaƙi tsakanin Amerika da wata ƙasa. Gani ake within some seconds, yan wasu ƙiƙoƙi, Amerika za ta iya zuwa ta gama da kai. So amfani take da Hormuz Domin ta tabbatar da diplomatic influence ɗinta a duniya, ta nuna ƙarfinta, ta nuna isasshiya ce, ta nuna sun isa, su nuna za su iya sauya kowane irin tsari. Amma kuma sai suke fakewa da maganar wannan interest ɗin nasu. Amma ai yana ɗaya daga cikin babban abin da ya damu Trump, yasa yake ganin cewa ya kamata yaƙin nan. Yanzu a nan da muna kallo da kai a Al Jazeera, yake cewa wannan yaƙi ya kusa ka zuwa ƙarshe. Ni kuma
Wani sako nake gani daidai lokacin da ake tattaunawa a birnin Berlin, kaga wakilin gidan talabijin na Al Jazeera yana ɗauko wani rahoto akan abin da yake faruwa. Kaga suna magana akan cewa kusan mutane 150,000 ne suka rasa ransu a shekara 3 na yaƙin Sudan, daidai lokacin da ana magana akan kusan mutane miliyan 13 ma zuwa 14 suka rasa muhallinsu shekara 3.
To ai
Ƙasar Sudan. Irin waɗannan abubuwan da ke faruwa a duniya, wani lokaci sai abin ya dinga ɗaga mutum hankali.
Eh, to amma dai babban abin da zai baka tunani a nan shine su mutanen Sudan su ba su da kai, sai su kansu. In ka kalli abin to ta fuska, mutum ne kake taya shi takaici akan wani abin takaici da yake damun shi. Daga ƙarshe sai kuma ka gane cewa shi baya taya kansa takaici, ya ƙi nemo maslahar da zai gyara kansa ya samu zaman lafiya. To kai me kake? Ɓata lokacin kake.
Wai mutane miliyan 34 suna buƙatar tallafi na jin kai.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu haka a ƙasar su.
Eh, ga su nan yanzu in ka duba ga su nan sun zama displaced everywhere, ko ina sun zama irin yadda ka san.
Irin rayuwar da ake
Ka dubi yanzu wani yaro yanzu da ake nunowa da gani
Kuma ga wai ana zama a birnin Berlin.
Eh, kuma gashi ana zama a birnin Berlin.
Wai a kawo ƙarshen wannan yaƙi.
Eh, to ai idan duk mana kawo ƙarshen yaƙi, idan su al'ummar ƙasa ba su kalli kansu a matsayin illar juna suke yi wa kansu da kansu na kasa yadda cewa a to yanzu if they love to live in peace, misali in sun yarda su zauna lafiya, akwai wanda zai ce ba za su zauna lafiya ba? Kuma duk duniya kowa ya riga ya sani ƙasashen nan na duniya su suke musu ingiza mai kan turuwa, kuma su suke yaƙa kansu da kansu. Ba wasu jiragen yaƙi, a'a, ba wasu mutane ba ne fararen fata ake sauke su Eh, na daban su zo su taya su yaƙi.
na daban.
A'a, makamai ake baka ka yaƙi kanka da kanka. An baka makami ka yaƙi kanka da kanka, kai kuma ka kasa gane cewa al'ummar ka kace shafi a daga doron ƙasa. To duk takaicin da zaka taya mutum, in shi baya taya kansa takaici, to kai me kake? A ɓata lokacin ka kake. Sai dai kawai a ce ai musu adda, amma sun shiga cikin wajo.
To Allah ya samu dace. A manya-manyan sojojin ƙasar Iran sun ƙara fitowa sun yi gargaɗi akan ƙasar Amurka na wancan shinge da ta saka a wancan abin, sun ƙara jaddada cewa su fa ba za su ɗauki abin da wasa ba.
Ba za su ɗauka ba.
Eh, to wataƙila daga nan zuwa gobe zuwa jibi za mu ga abubuwan da ka iya faruwa daga wancan yankin.
Kuma idan ka duba duk da wannan maganar da ake, akwai point of na exit da entry, na shiga da fice, wanda ka san ajiya na yi bayanin cewa ita kanta Iran ba wai da Hormuz ta dogara ba, saboda Hormuz tana ba da kashi 20 na man da yake fita yake zuwa ƙasashe na duniya, musamman tsakanin Europe da America. To ka san akwai ports guda uku. Akwai wani tsibiri a inda suke samun wannan damar, sannan kuma akwai Gulf of Oman, sannan kuma akwai wani a tekun Fasha. Saboda haka ɗazuma da na bibiyi labarin BBC World Service da misalin ƙarfe 12 na rana, ya nuna cewa man Iran yana shiga yana fita da destination inda ake sayan ma. Don haka na ce maka Hormuz ta zama abin da ake cewa albatross, ta zama wani kikikaka ta fuskar diflomasiya. Yaƙi ake na gwajin kwanji da tasiri ta fuskar diflomasiya tsakanin Iran da waɗannan ƙasashe na yamma.
Na ga wasu rahotannin ma suna faɗan cewa wai jirgin dakon man fetur na ita ƙasar Iran ɗin ya fita wannan Persian Gulf ɗin.
Ya wuce.
Da duk da wancan shinge da ƙasar Amurka ta saka, kamar yadda wasu bayanai suka fita.
Duk labari ne wanda na gani a BBC, na gani a Washington Post da irin su New York Times, amma a jaridun Ingila. Saboda haka zuwa goben da ya kamalu, kamar yadda muke faɗa, wannan labari ne mai yaɗuwa, developing story ne. Shi yasa mutane suke neman a ta updating ɗin su lokuta lokuta.
Watakila wancan zaman ma da ake yi a can ƙasar Sin, wato ƙasar China, ma ƙara jin cikakkun bayanai yadda zaman ya kasance. To Allah ya sa mu dace. Baba, wani abu da ya burge ni, sai na ga ƙasar Kenya, sakamakon wannan matsala ta makamashi da duniya take fuskanta, ƙasar Kenya za ta ƙara kuɗin man fetur, amma wai sai ƙasar Kenya ta ce sabon farashi na man fetur zai fara daga daren yau.
Yau ɗin nan. Don haka mutane wanda yake buƙatar watakila ya ɗan san man fetur ɗinsa da zai mai kwana 1 ko kwana 2, sai yanzu aka ji ana ta siyan man fetur ɗin.
To wannan
Amma kaga sai dare zai fara, an sanar da mutane cewa lokaci kaza sabon farashi zai fara. Amma mu da zarar an rage kawai a lokacin ake juya litar.
Ai da mu ai namu da ke mati yana da yan magoya baya na halbata mati. A sai ka je ana
Ana karawa za ka ga an juya wannan ɗin. Amma idan aka rage sai ai kwana 2 ma ba a rage ba.
Wannan shine babban abin da yake bani mamaki ga ɗabi'unmu. Kenan ashe mu ma ba ƙauna junanmu muke ba da irin wannan ɗabi'a, sai dai mu ci Allah soki.
Amin.